Maulidi irin na manzon Allah shine azumin Litinin. Azumin Litinin ya fi maulidan nan da ake gaba ɗayansu, duk da cewa muna zuwa wajen maulidi. Kar ku zata za mu yi kara akan abin da muna yi. Kun gari in gaskiya ta zo za mu ɗan ɓoɓɓoye mu ce ai mu kaza kaza. Wallahi zan faɗi gaskiya. Da akwai wanda suke ɗauka cewa maulidin nan tsantsar addini ne, amma maulidin nan ba shi da cikin komai, baya cikin abin da manzo Allah ce ayi. Da haka abin da yasa muke faɗar wannan, ku dinga gane muhimmancin abin da in annabi ne ya zo da shi, da kuma in wasu mutane ne na kirki so ga ya kamata a yi kaza. Da haka abin da wani ga ya kamata a yi, karka ce annabi ne ya ce a yi, ko karka ce daidai yake da in an yi Allah ma ya yi, ka yi wa Allah ƙarya. Da haka maulidi abu ne na farin ciki da Annabi Muhammad. Ko a hankali idan zan wa
Insha Allahu. Abu na uku na ƙarshe shine abin da ya shafi abin da ake ta yi maulidi. Duk shekara sai an yi maganan maulidi. Kawai wata magana ce guda, wani ne na gani wadda yake maulidi, amma ya yi magana ta adalci. Ya ce maulidi ba addini ba ne. Ya ce maulidi na gaskiya wadda manzon Allah ya yi, in ka yi shi kana da lada, shine ka yi azumi ranar Litinin. Ya ce in gaskiya ya zo dole ya faɗa mutane. To kun ga wannan shine adalci. Ya ce amma in ka yi maulidi, duk da muna yi, ya ce in ka yi to babu laifi, shugaban ƙasa yana birthday, kuma kai ɗan Izala da kake cewa kar a yi maulidi, kuma kuna zuwa birthday shugaban ƙasa ko wani babba, to kuma sai ka zo ka ce kar a yi na annabi. Kaga wannan ita ce magana ta gaskiya. Birthday ne, kuma kun ga birthday akwai wauta cikin birthday. Daga ran da aka haife ka, kwanakin ka raguwa suke yi ba ƙaruwa suke yi ba. Na ta gane, kwanakin ka raguwa suke ba ƙaruwa suke yi ba. Sai ka ji lokacin da kake murnan ka kai shekara 30, to a daidai wannan lokaci kuma in 32 za ka yi, sauran ka shekara 2 ka mutu. Ƙaruwa suka yi ko raguwa? In kai 31 kai birthday, sauran shekara 1 ka mutu, raguwa suka yi ko ƙaruwa suka yi? So abu ne kawai da Yahuda suka kawo aka ɗauke shi ake yi, kuma aka tsallaka har wa annabi ana yi. Haka ya faɗa, ya ce birthday kuma shine asali. Hatta Kirismati da kuke gani, ku tambayi Kiristoci, babu Christmas a Bible, babu birthday a Bible, babu birthday ɗin Annabi Isa a Bible. Ku tambayi Kiristoci, ni na tattauna da fastoci da yawa, na tambaye su da yawa, sun tabbatar mun babu. Sai dai su wasu su maka kame kame, wasu su fito su gaya maka gaskiya babu shi. Ba suna ce birthday Annabi Isa ba ne? To babu shi. Don haka malamai su dinga jin tsoron Allah, su faɗa mutane gaskiya. Ka'ida a gurin malami abubuwa guda biyu, wato ko kana yin abu, to ka gaya mutane gaskiya, za ka ɗauki laifi guda ɗaya, laifin kana aikata abu. Amma idan ka san abu ba gaskiya ba ne, sa'an nan ka je ka ci gaba da yin abun, sannan kana cewa abun yana da kyau, to yanzu laifi biyu kake yi. Ranar kiyama laifi biyu za ka ansa. Don haka wannan malami ya yi adalci da ya yi wannan maganan. Ina amfani da wayan da na nuna muku, in da na sa muku kun gani. Sun sa kuma kamar uniform ne haka, irin kamar rigar malam hakan nan, kwalon kayan da suka sa. Ya ce maulidi ba addini ba ne. To kalman ba addini ba shine asalin magana. Ya ce kuma maulidi na gaskiya shine ka yi azumi ranar Litinin, shine wadda annabi ya yi. To kun ga wannan ya gama gaya masu gaskiya. Allah ya sa su gane, Allah ya sa kuma duka mu fahimta.